Masu sauraro, ga ci gaba a karatunmu na baya wanda na ɗauko, na ce so nake sai mun ga bayan wannan wasalin A ɗin wanda R take zuwa a gabanta. Na ce duk inda kuka gani sai kun ja, sai ku ce a. Idan muka ga G a nan, a letter G ko, ga A ga R sannan ga G, yawwa, to sai muka ga DEN a nan, ya zama garden, garden, lambu. Sannan idan muka ga AR ga kuma H a nan, sannan ga D a nan, ya zama hard, hard, ana nufin abu mai tauri ko abu mai wahala. An gane? Idan muka cire wannan D ɗin muka saka M, ya zama harm, harm, shine kaman raunatawa, harm, harm. Sannan idan muka ga AR ɗin dai nan kuma akwai M, sannan nan akwai K, ya zama mark, shine kamar good da ake a makaranta ko kuma wata alama ko shine mark, mark. Idan muka ga AR sannan nan akwai M, nan kuma ga K, sannan ga E ga T, ya zama kasuwa, market, market, market. Idan muka ga C da H a nan, ya zama match, match. Wannan kalmar match ɗin idan ta zo da small letter M, to ana nufin kamar mutane su jejjeru su dinga tafiya a tare kamar yadda sojoji suke yi, shine ake cewa march ko parade. An gane? Amma idan ka ga wannan match ɗin da babban baƙi, capital letter M, wato ba small letter ba, to ya zama wata na shekara, wato wata na uku, January, February, March. An gane? Shine watan Maris. Kalma ta gaba, idan kuka ga A da R sannan aka ga P a nan, to nan kuma ga T, ya zama part, part, shine ɓangare na wani abu, part, part. Idan kuka ga kuma an ƙara N da ER, ya zama partner, partner, shine kamar abokin mu'amala. Yawwa, sannan idan kuka ga AR ɗin dai sannan kuma ga SH ga P, ya zama sharp, shine kaifi, sharp, sharp. Yawwa, idan kuka ga AR sannan nan ga S ga M ga kuma T, ya zama smart, smart, shine wato mutum mai wayo ko kuma idan mutum yayi kwalliya yayi kyau, to za a iya cewa smart, smart. To idan kuka ga AR tare da S da T a nan, ya zama tauraro ko tauraruwa, star, star, star. Sannan idan an ƙara T ya zama start, shine fara yin abu, start, start. Sannan idan kuka ga TAR sannan da G da E da T a gaba, ya zama wani ƙuduri da mutum yake son cimma a rayuwa, kamar goal. Amma yanzu wannan sai a ce target, target, target. So masu sauraro, da fatan dai an fahimta. Duk inda kuka ga wannan harafin na A da kuma R, yawwa, kawai sai ku ja, sai ku ce a, a. To Turanci shu'umin yare ne. Sau da yawa za su kawo ƙa'ida, doka, su ce ga in kaga kaza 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 ne, to wataran kuma sai su canza. Don haka ga kalmomi guda biyu zuwa uku waɗanda su kuma in kuka ga A da R ba za ku ce a ba, sai dai ku ce o. Ka ji rigima fa. Yawwa, misali yanzu kuka ga wannan WAR, yanzu ba za ku ce wa ba, sai dai ku ce wo, wo, shine yaƙi. WARD ba za ku ce wad ba, sai dai ku ce ward, shine yanki ko ɓangare ko sashe, ward, ward. WARM, warm, shine ɗumi, warm. So listeners, wannan shine yadda za a karanta a sautin A tare da R a gabanta. The effort is brought to you by Phenomenal Success Academy. As 234 8182 9099. Love you, bye for now.